Halimatu Bamba kenan da ke rayuwa a Abidjan, babban birnin ƙasar Cote d'Ivoire. Matashiya 'yar shekaru 18, budurwa ce da Allah ya mata kyawu da kwarjini, kana tana cike da himma. Sai dai tun tana 'yar shekaru 13 Halimatu ta tsinci kanta cikin wani tarnaki na rayuwa bayan da aka tilasta mata auren wani dattijo malami ɗan shekaru 72 a duniya, mazaunin wani ƙauyen ƙasar ta Cote d'Ivoire. Kwanaki 3 bayan wannan auren, rayuwar Halimatu ta faɗa wani wadi na tsaka mai wuya.
À la suite de ce mariage que le monsieur m'a découpé.
Bayan wannan auren ne mutumin ya datsa hannayena da adda. Bayan wannan lahanin da ya mini, sai ya yarda ni cikin daji ya gudu.
De faire ça, il a pris la fuite.
A wannan dare Halimatu ta tsinci kanta da raunuka har 24 a jikinta, wasun su munana, domin an yanke mata hannuwa biyu, an bar ta a yashi rai a hannun Allah. A bisa tallafin wata ƙungiyar agaji, Halimatu ta warke daga raunukan da ta ji da ma damuwar da ta shiga ciki, har ma ta buɗe wani sabon babin rayuwarta a Abidjan, babban birnin ƙasar ta Cote d'Ivoire. Duk da cewa ba ta da hannuwa, Halimatu na ƙoƙarin komawa rayuwa irin ta yau da kullum, kuma sannu a hankali ta koyi rayuwa da wannan larura ta na ƙasa.
Depuis je me suis retrouvée handicapée, ça n'a rien changé.
Ba abin da ya sauya matsayina na 'ya mace tun lokacin da na samu naƙasa. Ina cikin fara'a duk da naƙasar. Ban karaya ba, ina hulɗa da mutane kamar kowa. Wannan ya bani ƙwarin gwiwar tunkarar ƙalubalen da ke gabana. Ina kuma zuwa makaranta, ina koyon rubutu da karatu.
C'est ça que non, j'ai eu la force pour affronter tous ces regards et aller à l'école, apprendre à lire et écrire.
A yanzu haka dai Halimatu Bamba na neman taimako daga masu hali domin su saya mata hannayen roba, domin tana mafarkin ci gaba da karatunta da fatan zamowa jakadiyar fafatukar yaƙi da auren dole.
Je veux une aide pour aller loin dans mes études. Pour moi, c'est ma priorité. Je veux aller loin.
Ina buƙatar taimako don in ci gaba da karatu, in kuma nuna cewa naƙasa ba kasawa ba ce. Zan iya amfani da abin da ya faru da ni in ilimantar da 'yan ƙabilarmu ta Malinke don a kawo ƙarshen auren dole.
Pour qu'ils arrêtent mariage forcé.